Muhammadu. Lokacin hijira tana da shekara 6, annabi ya ɗebo sahabbai 400,000 ko 500,000 bisa bambancin riwayar malaman hadisi, amma riwaya mashhuriya 400,000. An zo al-Hudaybiya, arna suka ce annabi ba zai shiga ba. Suka ce lalle an riga an yi alkawari ya Rasulullah, in ji sai na Umaru ya daga hankali ya ce ka ci mun za mu shigo garin Makka lami lafiya, masu malu su yi, masu saisaye su yi, yau ga mu ga Makka. Annabi ya ce da na gaya muku na ce bana ne. Sai na Umar hankalinsa ya tashi, ya je wajen sai na Abubakar ya ce kai kai a hankali, manzan Allah ne fa da ya gaya mana ya ce bana. Ya ce Umaru, Umaru ya ce sai na Abubakar kafi ƙarfi na. A ƙarshe me ya faru? Da aka rubuta takardar yarjejeniya suka kawo sharuɗa na zalunci, ba za a shigo ba sai shekara 10, wanda kama na Badar a sako musu, sannan sun kama mutane ba za su bayar ba. Haka ne jama'a? Sai na Umar baya su. Ƙarshe dai da aka zo, hadha ma ahada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Quraishan. Me suka ce? Suka ce a goge, ba su san Rasulullah, sun dai sun san Muhammad ibn Abdullah. Haka ne ko? Me annabi ya ce a goge. Sai na Umar ya ce da a goge Rasulullahi gwadda a goge rayuwarsa. Umar goge, ya ce Aliyu ya gaza, Abubakar goge, duk sahabbai 400,000 kowa ya ce da a goge Rasulullahi gwadda a goge rayuwa ta. Annabi ya ce dan annabi nabiyun ne ummiyun, baya rubutu baya karatu, ya fi ƙarfin rubutu da karatu, sai dai a zuwa koyi rubutu da karatu a wajensa. Ya ce ina wajen aka rubuta Rasulullah, ya sa tawada da alƙalami ya goge iya rubutun da yake nan a tarihi. To mun ji me dalili, ransu ya ɓaci, sai Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Allah ya ce in musu yadda kai Rasulullahi ba, ni na yadda kai Rasulullahi. Idan shugaban jakuna Dr. Jaki kwanjamamme mara asali mara albarka tsinanne mai wulaƙanta mai daraja bai yadda annabi Muhammadu ana iya cin albarkacinsa kuma da amfani ba, Allah ya yadda, annabin ya yadda, duniya ta yadda. Idan wannan bai gane ba, abin mamaki da farko zai magana kan 'yan izala. Jiya ƙarfe 11 da wani abu izala suka yi jilsa tari'a, yani emergency meeting. Suka ce kai babba abin da suka fasa, idan suka ce sun tabbata in an yi zaman nan wallahi tallahi zai kai ƙasa. Suka rantse tsakanin da Allah, suka ce in an yi zaman nan wallahi ba zai iya kare wannan magana ba. Amma matsalar in an kada shi an kada aƙidan su kenan, aƙidan zagin Muhammadun Rasulullahi. Wani shaidani mai kula da littafin sunan ya fito ya ce to yanzu in muka yadda ba mu je muka je ƙasa, yan ɗariƙa suna saman mu kenan, ba su dubi girman annabi Muhammadu ba kenan. Nan gaba yanzu in kai magana ka ce annabi bai san gaibi ba, sai a kira ka maka irin wannan tsiye kenan. A in ka san annabi bai san gaibi ba, mutum ne kamar kowa, bai da albarka in ji su, mai fitsari a tsaye in ji su, haka ne daidai ne. To me kake tsoro? Ashe kenan kun san wayannan alfaz, wannan kalimat, kalmomi ne na saba wa musulunci ko? To wannan ne fa shi sa suka janye maza maza 11 rana, muna jiran yau gari ya waye 10 safiya, a yi surfe, a yi casa, a yi nika. Allah wallahi mu je mu'azzazan mukarraman, mu'azzamuna mukarramuna inda Allah. Wallahi Allah ya ga dama, akwai hikima ta Allah. Insha Allah sai sun yi nadama. Suka ce sun fasa, wato da su ji kunyar duniya gwadda su babbaka a wajen zabaniyawa, to babu damuwa. Wai wannan shine manufan, wallahi manufar kenan. Sun zantse da Allah suka ce an yi zaman nan wallahi ba zai kare wannan kalmar ba. Sai suka koma ai ba roƙon manzon Allah lukat, haka ya faɗa wurin maganar roƙon manzon Allah ne shi ake magana, ko annabi ma kaza kaza kaza. Na farko ya mai da manzon Allah daidai yake da Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Sidi Qadir Jilani da Sheikh Dan Fodi, haka ne? A lokacin da yake ce musu mushe, sai ya haɗa su duka, ya ce wa annabi mushe ne, ina ma da ya ƙarasa. To abin da yake nufi, za mu gaya masa mawkifinmu mu ahalullahi yan ɗariƙu, wayannan waliyan Allah ba su ma kai sahabbai daraja ba, haka ne? Sahabbai ba su kai annabawa daraja ba, haka ne? Annabawa ba su kai manzanni daraja ba, haka ne? Manzanni ba su kai ulul azmi ba, haka ne? Ulul azmi da halittu ka'inatu gaba ɗaya, sammai da ƙasai, ba su kai ya darajan hannun Annabi Muhammadu ba. Idan sun zo sun ce aka marka Allah ɗansu ne, abokin karatunsu ne, a malaminsu ne, su gama iya abin da za su yi, to mu ɗauki Alƙur'ani, mu ɗauki ahadithu na Annabi Muhammadu. Ƙur'ani ya ce Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul, Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masa, tare da wa'annan na Dutsen Tanshi da na Kano da na Gombe da na Sokoto da na ko'ina, Allah ka tsine musu albarka. Me ya ce? Yana wajen gari ya ce la in raja'na ila al-madinati la yakhrujanna al'azzu minha ladhal. Ɗansa sai ya ji labari, Abdullahi original ɗan Abdullahi Jebu. Me ya ce? Ya ce annabi a gaya musu wannan magana, ina son gaya musu ne, aboki na ne, wane ne, to bai kai ɗa mahaifi ba, ɗa da mahaifi. Ɗansa ya zo ya ce, uban yana dawowa ya ce na ji labarin ka faɗi wani lafazi wa Annabi Muhammadu. Ya ce to, sai ya zare takobi ya ce ka faɗa, in baka faɗa ba ka ce baka faɗa ba, in kuma ka faɗa ka tuba. Sai ya kalle ce ni fa ubanka ne. Ce a'a, ina maganar manzon Allah, bana maganar uba. Izala ana maganar annabi, wake maganar tsinannen Dutsen Tanshi ne? Ƙungiyar banza da wofi, ƙungiyar da bata da amfani wa musulunci mana cutarwa. Sai ya ja layi ya ce wallahi ba za ka shiga gida ba yau, tun da ka ce manzan Allah ne wulaƙantacce, to ar-rasulu a'azzu a'azzu wa anta al-azal, ar-rasulu a'azzu wa anta al-azal, annabi ne madaukake, kai ne kaskantacce. Ya ce wallahi ba za ka shiga gida ba. Malamai suka ce Shehu Ibrahim ya ce sanda aka yi 12n dare bai shiga gidansa ba, yana kallo ɗan ya ce wallahi ba za ka shiga ba. Ya ce in ka shiga al'azzu ne, ya ce ka shiga, kai kuma azallu tukunna ka shiga. Labari ya je wajen Muhammadu Rasulullahi, ya ce ku je in kuka samu ya kashe shi wadan hu hadarun, jininsa ya tafi a banza, in kuma ya kashe ka ce ni Annabi Muhammadu ya yi haƙuri ya shiga gida. Ya zo aka ce aka same shi ya tsaya ga takobi ya ce kana tsallaka layin nan zan kashe ka wallahi. Annabi ne ya ce wa in muka dawo Madina maɗaukaka za su kori kaskantattu, ba kalman kenan ba, haka suka faɗa ko? Ya kawo ga lamun kasmi ga nunu taukidi, ya rantse da Allah. To sai Allah ta'ala ya ce musu to walillahi da izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Da Allah sai Annabi Muhammad sai kuma dan nasa da baya so aka ce ya shiga gida ya zugum. To muna jin kunnen yan izala kan su yi ga kaman cewa haka fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu, Allah ya musu talala ne mai kaman suke daga nesa. Abin da za mu nanata shine kowa ya sani muƙabala tana nan ba gudu. Kuma magana kan makalla su kawo waye ya zo ba mu yadda ba, shi kadai zai zauna don shi yayi maganar. Bai kamata mu saurari wani ba tsakani da Allah. Shi yayi maganar sai an gama da shi aka murƙusa shi. Cin masan kuturu, yaro ya ji yunwa ya sami biskit mai laushi, bayan an gama to idan wani ya ce ni ma kalmar na maimaita, amma mala akar maka Allah bai ma kamata a zauna da wani wanda bai faɗi kalmar ba. In wani yana so shi ma sai ya maimaita. Ina fata an gane. Shawar fata ya kawo mana hadisin Imam Bukhari, kitabu tauhidi, babu qaulillahi ta'ala wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, hadisi na 7800 441. Wannan hadisi yana gwada mana gudumawar manzan Allah a lahira. To bari mu nemi gudumawar manzan Allah kuma kafin ma zuwa duniya. Ina ayin sautu Ali Imrana, wa idza qada Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri Qalu aqarrna qala fashhadu wa ana ma'akum shahid faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna. Wannan aya tana gwada maka duk duniya annabi gudumawansa ne yasa aka turo annabawa. Manzanni gudumawa ne ma dukkan al'ummatansu. Annabi Muhammadu gudumawa wa annabawa wa manzanni, har tsinannen dutsen tanshi in ya isa ai garin da aka sami uwarsa a gwaranci ba gwaran ba ne. Yaƙubun Bauchi da ya zagi Dan Fodiyo, ai Yaƙubun Bauchi almajirin Mal Ishaqa ne. Mal Ishaqa da Yaƙubu suka je almajirin Dan Fodiyo, gudumawa Dan Fodiyo ne aka kafa garin Bauchi da gudumawa Dan Fodiyo ya yaƙe su. Yaƙubu suka dama guzawa ne, suka dawo musulmi gudumawan Dan Fodiyo, ba ma na Annabi Muhammadun ba. In bai da gudumawa manzo Allah gudumawa ne, ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, ya bar haji, ya bar dukkan ibada, don gudumawar manzo Allah ne aka san akwai Allah. Annabi ne ka guduma aka san akwai sallah. Yanzu dai ba dama ka ce Allah ne ce ka yi sallah, sai dai ka ce annabi ya ce Allah ya ce a yi sallah. To kasancewa annabi a cikinmu shine babbar gudumawa mu, shine Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula. Almannu kyautar da baka manta ba sama da sai dai ƙasa. Da haka jama'a akwai bayin Allah muna nan muƙabala ba gudu, kuma ƙur'ani da hadisi za a yi hadisan manzan Allah. Idan nan duk tan shi in kowa zai muƙabala in dai bai ji Ashaq Abul Fatih Tijjani ba, bai ji Imam Junaidu ba, bai ji Imam Man Nasiru ba, to shi a wurinsa a yi ma shi zai iya zama. Kun san me yake kirudinsa? Shekaru sama da 20 da aka kira iyayenmu dattawa bayin Allah wanda suka shirya zaman da yake magoya bayansa ne munafukai, sai suka gayyato dattawa wanda su irin wannan shegantaka ba su sani ba, ya dinga musu rashin kunya, yana musu fekele, sai ya tunanin abin da yake faruwa da yanzu ma shi zai faru. Sai ya ga kuma an tsara abun zauna
minti kaza
an baka gama iya hukan ya saba ba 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 to a baka an baka minti 10, duk abin za ka faɗa kare wannan kalmar. In ya gama shan ma Nasiru wa man Junaidu kuma Abul Fatih, kai ma ga minti 10 kalubalanci wannan magana. Akar makallahu ka ji hadisi, wurin hadisin nan ka ce kaza kaza, a dan gyaggyara wasali. Abin da yake tsoro kenan. Sannan fassarar nan ba haka, kalman dai daga maddanta ba haka take ba. Nan ba masallacin kamar ya karɓar kallah, ka yi haƙuri bisa girmamawa, ba haka ke kanta kaza zaka ce kaza zaka ce. Abin da yake tsoro kenan. Ni kuma na rantse da Allah in zo da littafin da ba wasalin inji a ba shi ba wasali, to za ga yana gumi wallahi in baka duwa musu masu yayi zawayi. Wannan abin da baya so kenan. Na farko sun yadda jaki ne a Qur'ani, sun yadda jaki ne a Larabci, sun yadda jaki ne a hadisi, to yana addini kuma. To wannan shi ke shakka. Tsarawa za a yi ba hayaniya ba. Amma nasu dan wasu dan Boko Haram kan tsaya tsaya Muhammadu Yusuf ban yadda ba, ana ta hayaniya, ba haka za a yi ba. An wuce wannan muƙabalar. Zauna a cikin maganan ka kace kaza to kare kazan. Allah ta'ala ya taimake mu. Muƙabala tana nan ba gudu. Kuma alhamdulillah su gama iya taron su, mu din na yan miniminin nan mu ne ba wallahi malaman ba wanda zai zo sai dai kallo, su zama observers, supervisors, alfattishuna ne ba ruwan su. Muna nan kuma wallahi yanda aka buwaye su a unguwanni da ko ina a nan din ma mu dai dan Allah dan Annabi Muhammadu. Gwamnati a shirya muƙabalan nan nan gaba kaɗan sai an yi ta, dan kada ɗauka wala ya fara jin daɗi, yana ga yanzu ya ƙwace. In Allah ya yarda sai an yi, kuma da shi kadai za a fara. Shi kadai za a je shi a nuno shi, shi ma ba shi tsumman share gumi. Allah kai mu ranan, Allah kai mu ranan, albarka ne Muhammadu. Allah sa mu cika da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, wannan shine soyayyan annabi, wannan shine tafarkin magabata na ƙwarai, tafarkin da za a koya maka son annabi da girmama annabi da kuma biyayya ma annabi. Alhamdulillahi, mu dai duk alamu ya nuna cewa mu ne muke kare manzan Allah. Muna neman albarkan annabi ko ba mu nema?
Muna neman cetonsa ko ba mu nema? Muna neman ya shayar da mu alkausara ko ba mu nema? Muna neman ya sa mu cikin masoyansa ko ba mu nema? Muna neman Allah ya mana dan shi ko ba mu nema? Allah ka mana dan annabi, ka ba mu ta hannun annabi, ka sa ran kiyama annabi ya ce ga Malam Nasiru na, ga Malam Ahmad dina, ga Malam Junaidu na, ga Malam Hadi na, ga Malam Abdul Fatih na, ga Shehu Burhanu na. Ga
Allah ya sa ranar kiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da shuma da Abul Fatih, sannan ya kuma dubi sauran waɗannan kuma Allah ya sa annabi ya dubi
ba
a wannan gurin ba isa ne.
A san annabi ba a noke-noke, ana ce ina na annabi kawai ka fito kar ka yi tawadu ka ce gani. Wanda kuma suka ce ba su neman taimakon annabi, kaga alal akalli su suna ganin babu su a cikin ceto kenan. Tunda ceton nan da da a yi ranar alkiyama dandazo ne fa da a yi, haka ya zo cikin duk hadisan nan, kuma hadisi ne mutawatiri wanda an ruwaice shi ta hanyoyi daban-daban. Hali zai kai hali a ce a jefa a nemi ɗauki, sai a zo gurin Adam, aka ce fastaka su bi Adama, sai suka zo suka nemi taimakon annabi Adam. Annabi Adam ya ce ni Ubangiji ya yi fishin da bai taba fushi irinsa ba, na ci ɗan itace, ku je gurin annabi Nuhu. Su je gun Nuhu. Annabi Nuhu ya ce ni na yi addu'a Allah ya halakar da al'umma na da dufana, ba zan tunkari Allah ba, ku je gurin Ibrahimu. A zo gurin Ibrahimu ya ce ni ban isa na tunkari Allah ba, akwai abubuwan da na yi guda uku, saboda su ba zan je gun Allah ba, ku je gurin Musa. A zo gun Musa ya ce ni ba zan tunkari Allah ba saboda na kashe Bakifti, ku je gurin Isa. A zo gurin Isa ya ce ban isa ba, ku je gaba. A zo gurin annabi sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Annabi sun kuyar da kansa dai, bai ma daga hannu ya ce ceton ba, sun kuyar da kansa kawai dai. Fushin da Allah ya yi na shekaru milamilan nan har ya sun ce saboda annabi a zuciyansa ya ji kudirin da ya hau martaba. Kawai sai Allah ce irfa a rasak, ka ɗaga kanka, tsakani na da kai babu sunkuyawa. Saltu da roƙa a baka, washfa'atu shaffa, nemi ceton wanda kake so a baka cetonsa. Daga nan ne da a ceci annabawa, har annabawa annabi ne da ya cece su. Amma ga wani ɗan barkwano yana ce bai neman taimakon annabi, to ai baka cancanci ka shiga cikin jama'an annabi ba ma. Shehul Hadi, wannan mimbari naka ne, ka zazzago mana bayanai na kariya ga manzon Allah. Kuma taken jawaban nan da kowa da kowa yayi shine muƙabala ba gudu tana nan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتب وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله. Kowa ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wannan taro da aka yi, wato za mu iya cewa tsaban farin ciki ba mu san me za mu faɗa ba a yau, saboda wannan zakunan musulunci wanda suke tsaye akan kafansu domin kariya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce alhamdulillah. Jama'a, abinda zan faɗa bayi da yawa, amma zan yi taliki ɗaya-ɗaya a cikin waɗannan maganganu da malamai suka faɗa. Abu na farko, jama'a ku sani, tun zamanin manzon Allah, jama'an da suke gaban manzon Allah mutum uku ne. Akwai mutanen farko, su ne muminai masoya manzon Allah. Mutane na biyu su ne munafukai Da suka ce sun yi imani da annabi amma zuciyansu ba yi imani da manzon Allah. Mutane na uku, mutum na uku shine kafirin da zai nuna wa annabi bai imani da manzon Allah ba. Mutanen nan tun zamanin manzon Allah har yawmul qiyamati su ne. Don haka sai mu ce alhamdulillah. Idan an zo yau an ce ana kariya ga janibin manzon Allah, sai ka duba gabar, ka duba yamma, ka duba ina kake. Kana cikin mai cewa Allah ka min don annabi, ko kana cikin wanda zai ce Allah kar ka min don annabi? Kai kanka ka san daga ina kake. Kuma alhamdulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi, ana ta karanta shi a muƙabaloli da hujjoji da yawa, jama'a ba su gane ba. Hadisin cewa yayi za a yi mutane a ƙarshen zamani, sai aka ce hudasa'ul asnani, sai aka ce kuma sufaha'ul ahlami. Daga ƙarshen hadisi sai aka ce yamruquna min ad-din kama yamruqu sahmu min ar-rabiya. Na farko masu ƙananan shekaru, na biyu sai manzon Allah ya siffanta su da wawaye ne, suna fita daga musulunci kamar yadda wato baka take fita daga cikin gidanta. A nan za mu lura da wani abu. Akwai hadisin da ya ƙarfafa wannan cewa a ƙarshen zamani za a samu jama'a da safe mutum yana mumini, da yamma kuma zai yammaci yana kafir. To ba wata kadiya ba ce wannan kadiyar ce. Mutum ne za ka ji yana cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma sai ya zo ya gaya wa annabi maganar da kafirin Amerika ba zai faɗa wa manzon Allah ba. Wallahi, wallahi, ba wanda zai ce yau musulmi zai iya buɗe baki ya ce baya neman albarkan manzon Allah. Idan da kafiri ma wanda yake cikin coci ya faɗi wannan, da tuni an tada tarzoma an kashe shi. Don haka jama'a mu san a ina muke, sai mu gode ma Allah, kowa ya ce alhamdulillah. Abu na biyu, wani abu ya ban dariya jiya. Abin da ya ban dariya, kai ne kace ba ka son taimakon annabi, sai ka nemo ƙattin banza wanda ba su iya komai ba, jahilai, wani ma ko Hausa bai iya ba, wai ya zo zai ba shi taimako. Baka yi sharan masallaci ba, ka je kana mai sharan kasuwa. Wani mutumi na daga Ingila ya min wasan, ya ce wai da Allah ya san a cikin tafiyarmu muna da organizing na jama'a yadda za a yi muƙabala. Me yasa waɗannan mutanen da suka ce sun zo Bauchi suna son a yi muƙabala ba za a tare su ba? Na ce a bari mu baka hujja, mu baka san mu ba sai ta hanyar muƙabala. In ka ji ana gudun muƙabala to ba mu ba ne. Ka tambayi tarihi ka ji. Kun ga zakin faira nan? Na rantse da Allah, tun shekara 20 ku tambayi labarin mutanen Jahu. Bari ma in ba ku ɗan ƙaramin kissa kafin ƙarisa wancan jawabi. Wani mutum a lokacin muna haya Islam, sai ya zo ya addabe mu yana son a yi muƙabala. Ana zuwa sai zaki faira ya zo ya ce min mu je mu same shi. Da muka je muka fara muƙabala, sai muna da ɗalibai, shi ma yana da ɗalibai. To ɗalibai na sun raka ni saboda shi yana zuwa unguwanmu, shi zaki faira kenan. Da muka je aka zauna, kafin a fara muƙabala sai aka dinga fito da littattafai, aka dinga fito da littattafai, aka dinga fito da littattafai. Sai ɗaya ɗalibi na ce aka makalla ƙarya yake bai san kawai a ciki ba. Wallahi da aka zo aka fara muƙabala, sai zakin faida ya fito masa da laptop, ya ɗauko maktaba shamila, yana ɗauko sai ce ban yi imani da ita ba, ban yadda da aka ce maktaba shamila Madina baka yadda da ita ba, ce ban yadda ba. To akwai wani muƙabalar da muka yi a nan Jaja, ga Sheikh Ahmad Jaja da sauran mutane. Wallahi da aka je a na salatul fati da waye da tawassuli, dan izala da ya ji jiki ya ji duka, sai ya ce jama'a kunna min fanka mana, a kunna fanka, kar ku manta ba mu gaya wa 'yan sanda ba, ba mu gaya wa sojoji ba. Allah ya ji kan Malam Usman naka, Allah ya ji kan Malam Usman.
Ya ce min akar makallahu, wallahi yau ba ɗan izalan da zai fita gidan nan sai ya gaya mana ina ka samo izala. Na rantse da Allah lokacin tausayinsu na ji. Ga Sheikh Ahmad Jaji yana ce dole sai an kawo. Suna cewa wallahi zafi zai kashe mu, wallahi zafi zai kashe mu. To yanzu misali wa'annan na jiya da na auna su, kun san mu a nan ba ku san su waye muke zaune da su a nan ba. Duk duniya yanzu ta mai da hankali a Bauchi saboda mutane ne masu tsada. Allah ya kara wa shehu mu daraja, Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Abinda suke faɗa an kyankishe, an kyankishe sai me? Saboda haka kyankishewan gashin nan, muna da na sama, muna da na ƙasa, muna da fire for fire, muna da kuma silmiyuna. Duka idan muƙabala ta zo mun san kowa da inda za mu ajiye shi da irin rankin da za mu sa maka. Abin da ya sa wa'annan wawayen ba mu yi magana a kansu ba saboda abu biyu ne ko abu ɗaya. Amma in muƙabala ne, mu ba sabbin muƙabala ba ne, kowa ya sani. Abin da muke son mu isar musu da sako shine ɗaya, wanda fa ka gayyato jiya ya duba shi Dr. Jaki ya ce in ana neman jahili number one a arewacin Najeriya, Dr. Jaki ne. Ya faɗa ko bai faɗa ba? A cikinsu wanda suka zo ne. To yanzu in tambaya, har in tambaya. Yanzu wanda ɗan uwansa ya ce in ana neman jahili number one a neme shi, ya kamata mu je mu ɓata lokaci a kansa? Ba dai ya taɓa janibin manzon Allah ba, ya isa mu zauna da shi? Wallahi ba za mu ɗauko Shehu Junaidu ko Shehu Abul Fatai ko Shehu Nasiru ko Shehu Ahmad Jaja ko Shehu Burhanu mu ɓata masa lokaci akan wannan ba. To amma tun da janibin annabi ne, shi Dr. Jakin in ya isa ya zo a zauna da shi. Number one kenan. Number two, shi wa wanda ya ce ma wannan jahili number one, shi kuma Dr. Jaki ya ce masa in ana neman wawa a Najeriya shine wawan kowa. To za mu zauna da tantirin jahili ko kuma za mu zauna da wawa? Shi kuma mai makogoro a mai gemu makogoro ko, shi wannan ɗan fari ne, bayi da hankali. Daga ka gan shi ka san yana buƙatar a mai orientation. Duk yadda aka yi wannan bai yi islamiyya ba. Don haka bai isa, bai kai matakin da za mu ce.
Aka turo mun hotonsa ya gudu a Azhar, ya je Azhar ya ji ba zai iya.
To kaji dama ashe gujejje ne a makaranta makoransa kai. To da haka shi wannan wallahi ni ina ganin sa akwai ran da Zaki Faida ya masa wani raddi, wallahi na kallon sa har tausayi yake bani wallahi. To saboda haka wa'annan muna gaya wa duniya, na rantse da Allah babu ɗan izala a doron ƙasan da muke tsoron a yi muƙabala da shi. Kuma wallahi, wallahi duk tsarin da ka sani na muƙabala muna da ita, mun yi ta an gani, kuma idan za a yi ta muna shirye ko a ina ne, amma za a yi ta ne bisa tsari kowane lokaci. Kar wani wawa ya zo gari ya ce ai na zo garin su ma, yana can a gindin dutse, ya san a inda muke, ya san helkwatan da muke. In gaskiya ne ai zai zo helkwatan da muke, ko ya turo takarda ya rubuta ya kawo. In ya isa a zauna da shi, za a zauna da shi. Don haka waɗannan wawaye, ɗaya sunansa Jaki, ɗaya sunansa jahili, ɗaya kuma sunansa wawa, ɗaya kuma ɗan fari ne, dama bai da hankali. Saboda haka waɗannan dukkan su gaba ɗaya mun sa su a cikin rami, ba su a yi zama da su ba. Saboda haka abu na ƙarshe kusa da na ƙarshe, ina miƙa godiya kamar yadda Shehu Junaidu ya faɗa zuwa ga Shari'a Commission. Mustapha Babai Laila, dole mu gode masa saboda tsayuwan da ya yi kuma ya faɗi maganganu masu ma'ana. Domin na kasa kunne da in ji shi ma ko sun barbare shi. Allah da ikonsa kuma Allah ya bashi istikama, ya faɗi gaskiya, ya ce kuma wannan maganan da Dr. Jaki ya faɗa ba ta bukatan tawili. Saboda haka wannan duk malamai kuma bai faɗe ta ba sai da yardan su wa'annan da kuma fahimtar malamai. Don haka muna masa godiya. Abu na gaba shine gwamnan Bauchi. Gwamnan Bauchi, Allah ya saka masa da alheri. Amma akwai sauran aiki. Sauran aiki shine Dr. Jaki ya ce ba zai zarce ba, haka ne? Kuma masoya Allah, masoya manzan Allah suka tsaya suka ce sai ya zarce. Ya zarce, to dole dama an ce demokurasi Majority carry the vote. Al'umman manzan Allah, masoya annabi su ne majority a jihar Bauchi. Masoya annabi ne, haramun ne a ɓata musu rai kuma gwamnati ta noki. In an yi haka an yi zalunci. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamna da dukkan wanda na ga wani ba ƙauye ɗan Desina yana kai masa hari cewa ayi wannan saboda siyasa ne, ko wane ne, ko wane ne, ko wane ne. Wannan kar ya razana shi, ya tsaya akan istiqamarsa. In ya tsaya ba daga nan har shugaban kasa, kai har shugaban majalisar ɗinkin duniya, wallahi zai yi inda ya kare manzan Allah. Saboda haka muna kiransa da babban murya ya tsaya tsayuwan daka, ba son zuciya a cikin wannan magana. Kuma ga hujja, 'yan izala sun ji kunya, kowa ya faɗa. Kuma na gaya wa Shehu Nasiru jiya, na ce izalan farko da na ƙarshe da na duniya da na lahira, Allah ya tsine mata albarka, Allah ya nuna musu tozarcinsu a duniya da lahira. Saboda abin ya ban mamaki, na ji kafin na tashi za tafi masallacin juma'a je kurba, sai na ji sifika tana iso ni, suna cewa mutum kowaye manzan Allah ba za a haɗa shi da Allah ba, ba za a yi kaza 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 ba. Suna gaya wa annabi baƙaƙen maganganu saboda wai su wanke tauhidin Ibn Taymiyyah. To saboda haka wannan halaka ce, wannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin su. Kuma wallahi sun ji kunya kuma sun ji tsoro, saboda dattajaki ya musu wani tarnaki, ya musu wani dabara ta nuna musu cewa zai musu barazana. Saboda haka su kuma suka je alkufuru milla wahida ne, suka zo suka haɗu suka ce suna goyon bayansa. Saboda haka muƙabala tana nan, muƙabala ba gudu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine yake nuna maka izina dangane da yadda Allah Ubangiji yake shimfiɗa alkhairi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce maka yadda waɗannan mutane suke jin kai, suke jin cewa su sun haifi da su iya taron kowa, za a samu wasu mutane a wani gari ɗaya daga cikin state da yawa barkatai na Najeriya, wanda wannan mutanen za su tsaya musu a ido a cikin gari da wajen gari, a ƙasa gaba ɗaya da ko'ina, don kusan cewa a wannan sun haɗa kansu ne gaba ɗaya, kwansu da kwarkwatansu. Ƙasashen waje duk kaf sun haɗa kansu da ko'ina, suna ganin cewa za a taɓa nasu, za a taɓa nasu, za a taɓa nasu. To shi nakun nan da kuke nuna cewa za a taɓa shi, wato wake ɗaya ne mai ɓata gari, dama kuma a lalacen ake. Babu wanda ya isa ikirarin da ya raba Allah da manzan Allah. Waye ya isa? Tauhidin da kake ikirarin tauhidi, tauhidi, menene tauhidi? La ilaha illallah. Wannan guda biyun su ne tauhidi. Da a iya raba tsakanin la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullah? Ba za a iya ba. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Saboda haka mun gode ma Allah, Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Za mu isa zuwa ga alhujjatul baliga. Wannan majalisar da kake gani ita ce majalisar ɗinke ɓarakan wahabiya na duniya gaba ɗaya, na duniya gaba ɗaya, kai har da na lahira. Wallahi in a lahira ana muƙabala sai mun yi da su, kuma sai mun yi nusra wa manzan Allah. Ba gudu ba ja da baya, abu ne mai sauƙi. Wannan majalisar ita ce ta haɗa zama na dandazon raddi tun kafin ma wani basalafe ya san dai iya tsayuwa a gaban Abdul Jabbar ya nuna masa yatsa. Babu wani basalafan da ya nuna ma Abdul Jabbar yatsa, Abdul Jabbar bai yi fici-fici da shi ba, sai da muka tsaya muka nuna masa yatsa a dagan. Kowa a cikinsu wallahi bayan mu ya biyo, kuma duk wanda ya kai labari mu muka kai shi. Amma kuma mun fahimci cewa ba ma Allah suke aiki ba, ba wa manzon Allah suke aiki ba, suna yi ne domin biyan bukatan ƙungiya da kungiyanci. Ka duba yadda yake zagin ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, sharrin ƙungiya kamar sharrin bid'a ne da shirka kaza kaza. Amma yau yan ƙungiya sun zo sun haɗe lif guri guda, ashe rarraba suna suka yi domin su ɗibi zuga. Saboda haka Sheikh Burhan, majalisar naka ce, Ka zazzage mana bayani a ba da kariya.
Burhanuddin ga za su ji hujja.
Burhanuddini hujja ya zo. Don haka taken wannan zama shine muƙabala ba gudu, muƙabala ba gudu, muƙabala daram daram. Akaramakallahu, faltatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Yan uwa mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duniya ta tabbatar da cewa mu alhamdulillah. Wallahi duniya ko makiya san mu masoya annabi Muhammad. A cikin minti 10 da Shehu Junaidu ya ce akwai nukudoti guda 10, in Allah da zan yi magana kowane minti ɗaya. Na farko, abin da yake tabbatar da cewa mu masoya annabi Muhammad ne shine sa'ilin da wannan wanda har ka rasa wani irin suna da ka bashi, amma akwai wata kalma wanda ba mu cika faɗa ba, amma amun afuwa zan faɗa a kansa, domin an ce masa ma tsinanne kaga ta kasa, in ka ce masa la'ananne kaga ta kasa, amma wallahi kafiri ne.
Hujja.
Wallahi kafiri ne. To abin da yake tabbatar da, akwai abin da yake tabbatar da mu masoya annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da wannan mutumin ya fito ya faɗi wannan magana, kaf ba mu yi mitin ba fa, kaf duka social media masoya annabi Muhammadu kaf muka dinga magana, muka gwada bakin cikinmu, muka kuma kira gwamnati da kyakkyawan murya akan ta ɗauki mataki. Wannan shi ke tabbatar da cewa damuwar mu annabi Muhammadu. Abu na biyu, kafin fa ya je kan annabi, kamar yadda duk shehunan nan suka faɗa, san da ya jera shehunanmu, amma ban yi tsammanin kai babu ma wanda ya zo yake magana kan cewa ka taɓa Shehu Tijjani. Gaba ɗaya sai muka ajiye wannan mashaya namu, muka tafi ainihin yadda suka kai mu gun annabi Muhammadu. Wallahi gaba ɗaya ma kai ka ce bai taɓa ma shehunan mu ba, amma muka gwada ba su ne damuwar mu ba, can annabi Muhammadu. Wannan shine hujja na biyu. Hujja na uku, sa'ilin da gwamnati ta yi ta ka amsa kiran mu cewa da a yi muƙabala, wallahi zuciyarmu kamar nono fari faddan munna, wallahi mun san lokacin binne shi yayi. Sa'ilin hujja na huɗu, lokacin da aka ce an janye jiya kenan da daddare da labari, wallahi kwana muka yi cikin bakin ciki, sabila da abun bai mana daɗi ba.
A ci gaba.
Hujja na biyar da yake tabbatar da soyayyarmu da annabi Muhammadu shine lokacin da ɗan uwanmu a da, shine Malam Abdul Jabbar. Ai kowa ya san da sufi. Lokacin da ya zo ya balle ya fara taɓa darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muka fito muka yaƙe shi har ya kai ma wasu suna kiran mu 'yan maja. Muka ce maja akan annabi Muhammadu, madalla da wannan maja. Eh, fa ni'ma biha, madalla da irin dai maja akan annabi Muhammadu. Wallahi ko kirista ne zo, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Abin da muke nema Wannan har yanzu kuma ba mu dama, kamar yadda Shawul Fati da zai faɗa.
Ba ma dama har yanzu.
Yanzu za mu yi maja da yan shi'a, mun yaƙe shi.
Wannan hake ke, kamar yadda yanzu zami ƙwarai da gaske, kamar yadda zami maja da yan shi'a mu yaƙe shi.
Allahu
Duk wanda ya taɓa
Alhamdulillah. Wannan abubuwa guda biyar ke tabbatar da ashe ba wai muna yin wannan abun da son zuciya ba ne. Dan uwanmu ne Abdul Jabbar a da, amma ka muka zo muka kau da komai sanda muka ga Allah ya kunyata shi.
Ɗazu Shehu Junaid ne ina tsamme yake magana ko Shan Nasir ne yake cewa ko lokacin da ya ce shi ba ko dan uwa ne ya taɓa ce shi ba Tijjani ne. Wanda ya fito ya faɗi magana akan Sayyidina Umaru, wallahi nan muke ƙara godiya wa Allah, mu tafiyan wala ba na san zuciya ba ne. Haka muka fito shi ma muka hana shi sakat, Muka shafe shi, ya fito shafin Sarki Zaki ana cikin program, wallahi ya giya ya ɓace.
Muka shafi.
Akai akai ya dawo.
Yayi gaiba.
Ya yi gaiba, ya shiga gaiba, wallahi ya ɓace.
Wannan ai ba gaiba bane, gaibuba ne aka
Akai To kai Buba ci shafin bace ya ɓace. Ku duba ba dan uwanmu ne wanda yake ce dawo shi ba Tijjani.
Yana zuwa yana Shehu Ibrahim, Shehu suna ɗauka wai da za su yaudare mu.
Kwarai, sun ɗauka za su yaudare mu. Don wanda yake tabbatar da cewa mu fa tafiyan mu akan Annabi Muhammadu, wallahi kowa ne ya fito da mu zara kansa kali mu sara kansa. To alhamdulillah, wannan janibin mu kenan. A janibin su abin da yake tabbatar da cewa Wahabiyawa makiya annabi shine abin da ya faru a duniya, duniya ta gani. Dama an gini Wahabiya akan kin Annabi Muhammadu. Dan Abdulwahab, Muhammad dan Abdulwahab ba wani abu ya zo da shi ba illa kin Annabi Muhammadu. Tunda ya kai maladani ne fa a zamaninsa, in yi kira sallah yakan yi salati wannan ya ce bai, wallahi da yake sara kansa ya saka akai. Dan Abdulwahab shi wannan barna. Abubuwan da ya yi dan Abdulwahab shine ka gani yan Boko Haram nan suke kwabo da kwabo. Kuma wa'annan da za su samu dama, wallahi abin da za su mana kenan, yanka mu da su. To kaga ƙwarai da gaske wannan shi yake tabbatar cewa su makiya annabi da tafiya dama ainihin wabiya akan ta aka dora. Abu na biyu, kamar yadda yanzu Shehu ne ya sa mana muryar shugaban shari'a commission, kuma ya yi ƙoƙari, alhamdulillah, Malam Mustapha Baba Ilela, amin, Allah ya saka masa alheri. Ba su fa yanke abin da za a yi ba sanda suka nemo kowane janibi. An ji muryarsa ya ce da sallama ɗaya, da sallama biyu, da sallama ina Ka gani, su ma sun faɗa da su fa aka yi zama, suka tabbatar kuma ga shafin fita ya sassa muryar yan uwa, aka tabbatar da gafa wannan mutumin ya yi ta'addanci ƙwarai da gaske.
Su ma sun faɗa a takardar da suka rubuta.
Shine nake nufi, malaman su ka sa muryarsu suka tabbatar da ya yi ta'addanci, aka kuma yi magana da a yi zama da shi. Amma abin da yake tabbatar mana cewa su makiya annabi ne, sai da aka gama shirya komai tare da su, sai da aka zo da a yi zama washe gari akan yau kenan, kawai sai gashi sun jawo suna zamewa, sun yi takarda wai suna cewa wai tauhidi ne, kamar yadda shi Nasir ya faɗa, duk tauhidin da za ta taɓa darajar annabi Muhammad, to Allah ya tsine mu wanda ya zo da wannan tauhidi. Abin mamaki, suka fito duniya suka yi wata takarda na munafunci, wai suna ishara ma commission, ma shari'a commission, wai ku duba ka gani, wai matsala ne na tauhidi, wai bai wuce a kira shi da ku ba aka yi zama da kuna ina ne aka yi zama din. Kuma abun mamaki suka zo, abin da ke tabbatar da cewa su makiya annabi Muhammadu ne, bayan sun janye ya ce ba dai nemi taimakon annabi ba, sai gashi ya ɗibo su yan iskan gari, kamar yadda Shaulaji ya faɗa, ya ɗibo yan iskan gari wasu la'anannu, wai suka zo, wallahi ko ya ki ko ya so taimakon su ya nemo. In ba haka ba da me yasa ba zo Baucin ba? Me yasa ba zo masallacin san ba? Amma da wanda ya tabbatar maka da makiya annabi Muhammadu ne, kuma kamar yadda duk shehunan mun nan suka faɗa, su ce malama jaja, ka duba ba yadda shi wannan otoron wani wanda yake tabbatar da cewa ni abin da na yi nazari a kansa kaf da na kalle shi wannan otoron, yawa ko da ke kan da dinga kiran sunan anguwa ne Otoro a Kano, to Babba Otoro. To ba ka Shehu ai Otoro ne da Shehu Nasir yana gyara mun suna anguwa, ya ce akwai ba ya kamata yi tasrifi ba. To abin da yake tabbatarwa wannan mutumi da shi, ni na taɓa faɗa, da shi da Dr. Jakin, wallahi dukansu dan yi rantsuwa ba 'yan halal bane, wallahi 'yan zina ne. Ina da hujja akan wannan magana, Allah ya sa su kai ni kotu. Wallahi 'yan zina ne, sabila da tafiyansu iri ɗaya ne da shi. Lokacin da ya fito wata rana shi Otoron ya yi faɗi wasu maganganu mara daɗi akan Maulana Sharif Ibrahim Sadi. Wallahi wani ɗan izala da ya zo ya ce ka tabbata baka da mutunci, ya ce masa matsiyaci ne, ya ce masa kaza, ya ce ko mu a izala da wuya ka ga mutum ya taɓa shi, ya ce in ya ce wai ka san magana da suke ba su kan ce wai a irin lafazin so in Dahiru Bauchi shi mun san shi ma na yakan mu, amma wannan ko ka ki ko ka so bawan Allah ai shi ba ya faɗan wani abu akan mu.
Ba mu taba ji a cikin mu wanda ya fito faɗi wani magana a kansa ba kaza kaza. Amma Allah da ya sake fitowa, in ka ji abubuwan da ya maimaita, na ce wannan ɗan zina ne da na gama kula da lafuzansa daga farko har ƙasa. Kuma abun mamaki, shi kamar yadda aka faɗa ya fito yake cewa ba a taɓa baƙin jaki tun da ake, ya ce ba a taɓa baƙin jaki a Najeriya ko Yake gaya ma Idris, wai kamar Malam Idris ba.
Yake gaya wa Idris.
Ba a taɓa, ya ce jahili ne murakkabi, ya dinga faɗa wai yanzu a kan Annabi Muhammadu, yadda za ka san Wahabiyawa makiya annabi ne. Mutumin da ya faɗa wa duniya wannan maganan, ga muryan ga komai, ba he mun sa ba, afwan, ko a sashe tafiya da lokaci. Yawa, to yawa yawa ya faɗa masa, amma wai yanzu a kan taɓa annabi wai sun zo sun yi maja, wai sun zo gidansa, kuma ya ce ba son taimakon manzo Allah, sai gashi ya je ya ɗebo taimakon ƴaƴan zina. Wai sun zo wai sun kwana a gidansa, wai su ne da su yi muƙabala, su ne da su yi kaza, kamar yadda Shehu Ladi ya faɗa. Wallahi wa'annan ba su kai ni a yi muƙabala da su ba.
Ha, wannan yara ne fa kanana.
Wallahi kaga limaman Maka, wallahi limaman Maka in dai akan Annabi Muhammadu ne, na rantsi da Allah in muka zauna da su wallahi sai sun ɗibi kashin su a hannu. Wallahi. To wannan shi yake tabbatar da cewa Wahabiyawa makiya Annabi Muhammadu suka zo suka janye da su aka yi zama, suka zo suka janye ba ji kunya ba, suka yi takarda, suka zo yanzu dukka bakin su ya zamo ɗaya akan fata ba annabi. Haba ku kuwa, ku ji kunya mana. Wannan ya tabbatar wa duniya ku makiya annabi. Kuma ita kanta abin da ake ta magana rashin ladabi da yima annabi din, yake cewa ba yi san taimako kaza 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 din. Ka san a irin magana suke cewa wai tauhidi tauhidi. Yanzu da mu je masallacin su iyakan mu nan malaman nan, afwan, mu je mu ce musu to ba ma wai taimakon Annabi Muhammadu ba, da mu ce musu mu mataimaka Allah ne. Ka san kalmar da za su gaya mana? Kowa ya sani, wallahi kafirai da ce mana. To kuma mu mataimaka Allah ne, kuma gayyan mu Qur'ani ne ya ce mu zo mu taimaki Allah. Ba Allah ne ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansaran lillahi ba? Kama qala Isa ibn Maryam lil hawarina man ansari ila Allah, qala al hawariyuna nanu ansarullah. Ha, gayyafa Qur'ani ya ce ku zo ku taimako wanda kai imani, ku zama mataimaka Allah. Allah ma ana taimakon sa. Ballantana in tansurla yansurkum wai sabbita kadamakum. Amma wai ku zo wai mutum ya buɗi baki ya faɗi wannan irin magana wa Annabi Muhammad, amma wai ku zo abun kunya wai a ce kun taru wai kuna bashi kariya, wai a masa, wai a kira shi a masa nasiha. Domin kiran da muke mu gwamnan Bauchi,
Tunda sun yadda yayi.
yawwa alhamdulillah, tunda sun yadda yayi, to mu muna haɗa ka da girman Allah. Babu wani siyasa a cikin wannan magana kamar yadda muka faɗa wajen tafsirin, babu wani siyasa a cikinta. Kai musulmi ne, annabi kawai da ka kalla, kuma muna maka kyakkyawan zaton ba ka san wani halitta da ya wuce Annabi Muhammadu. To gaskiya ta yi halinta. Wannan muƙabala ko ina ya tafi, ko bangun duniya ya tafi, wallahi tallahi a je a nemo shi, sai an yi zama. Mun gode wa shari'a commission, kuma kamar yadda Shehu Junaidu ke faɗa, wannan majalisi muhadara sunanta muƙabala ba gudu ba ja da baya, tana nan daren daren. To tafiya haka a nemo shi a zo a yi zama, in ya gagara kare wannan rashin ladabi da Annabi Muhammadu, dan girman Annabi Muhammadu ka rushe masallacinsa.
A filla kansa dai tukuna.
Yawwa, na biyu Shehu ya ce a fille kansa dan girman Annabi Muhammadu, kama naka babu abin da zai same ka yi alkhairi. To yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu akan Annabi Muhammadu ba mu ji ba mu gani, wallahi ba mu ji ba mu gani, kuma duniya ta tabbata tun mu masoya Annabi Muhammadu ne. To Allah ya kara mana fatahi wannan tawaga na wa'innan manyan malama, wa'innan komandodi na yaƙi ga makiya Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara ƙarfafa mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Muƙabala, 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 ba gudu, ba gudu. Alhamdulillah, Sheikh Burhan Hujjatul Islam, mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode, Allah ya ba mu taimakon annabi. A ‘yan uwa, a taƙaice lokaci ya riga ya tafi, kuma alhamdulillahi wannan shine abin da yake akwai dangane da wannan batu na muƙabala.
Kuma kada ku ji haufi, gwamnati tana nan akan wannan al'amari, mahukunta suna nan, duk masu mutunci masu daraja shugabannin gari suna tare da wannan al'amari insha Allah. Amma waɗanda ake neman a ɗauko su haya su zo Bauchi su tada hankali, su san cewa Bauchi ba karaman sauran garuruwa ba ne. Bauchi za ta zame muku ramin kura. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, ba za mu tada hankali ba. Amma abin da muke faɗa muku shine Bauchi za ta zama muku ramin kura. Gwamnati idan ta shirya abinta ta ce da wane da wane da wane da a zauna, ba ku isa ku zo ku ce kun hana ba, ba ku isa ku je ku tara gurin ku ce da wane da a yi ba da wane za a yi ba, ba ku isa ba. Saboda haka shawarin da muke baku shine ku nitsar da hankalinku. Idan wannan tsohon birin ya gagara komai, to daga nan kuma sai a san matakin da da a ɗauka a kansa. Kuma akwai abin da Sheikh Muhammad Nasir ya faɗa, wanda yake ganin wannan kalma da arha to ya fito ya faɗe ta shi ma, wanda yake ganin ta da arha ya fito ya faɗe ta shi ma. Zan yi magana a cikin minti 3 zuwa 5 sai mu rufa wannan taro gaba ɗaya insha Allahu, sai a zama na gaba, wanda ni shine a kusan ni duka na yi ta kawo abubuwa a tsakani. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. A wannan hujjoji da malamai suka bayar hujjoji ne da a ko'ina ya isa hujja domin daƙila wannan ashararanci da wannan cin zarafi da batanci ga manzon Allah. Sannan wannan magana da ya yi na cewa ba za a nemi taimakon annabi ba kuma shirka ne, to wannan ya jefa sahabbai cikin shirka, ya jefa tabi'ai cikin shirka, ya jefa tabi'u tabi'ina cikin shirka. Domin zan faɗo wasu adadi guda uku daga magabata, musamman a zamanin sahabban manzon Allah, da suka kira annabi suka nemi taimakonsa. Amma in za a lissafo tatattun zaɓaɓɓu a sahabban manzon Allah na gaba-gaba, ba wani littafin da ka je ka ɗauko na hadisi ba za ka samu hadisinsu ba. Na farko ya zo cikin Al'adabul Mufrad na al-Imam Bukhari a cikin hadisi na 967, hadisin wani sahabi da suke zaune da Abdullahi ibn Umar, sai kafan Abdullahi ibn Umar ya kage, kaman kafan ya sagale kenan, yayyaye miƙe kafan ya gagara. Sai ya ce ma Abdullahi ibn Umar, ambaci sunan wanda ka fi so a ranka. Sai Abdullahi Ibn Umar ya ce Muhammadun Rasulullah. Shi kenan kafa ta sake ta ware. Ba sunan Allah ya kira ba lokacin, sunan annabi ya kira, saboda ya san Allah yana yi dan annabi. Ibn Taymiyya ma ya kawo wannan hadisi cikin Alkalimut Tayyib, ya kawo shi, ya kawo a shafi na 88, kuma hadisi ne ingantacce. Bukhari yana da shi a cikin Al'adabul Mufrad, hadisi na 967.
Waya ga wakalla Albani da ya kasa Musa hadisin sai ce wai al'adar Larabawa ne.
Kaji Albani da ya kasa Musa hadisin sai ce wai al'adar Larabawa ne. To addinin Musulunci kan da ya zo bai yaƙi al'ada ba? Ai babban abin da addinin Musulunci da ya zo ya yaƙa shine shirka. Idan kuma Abdullahi ibn Umar ya zama mushriki, to muna so mu tabbatar da wannan domin mu ƙara ta cikin maudu'in da za a tattauna. Na gaba, ya tabbata a ranan Yamama, taken yaƙi, yaƙan ahlul ridda da aka yi a zamanin Sayyidina Abubakar, taken yaƙi shine ya Muhammada wa Muhammada. Ma'anansa shine ya annabi ɗauki, ya annabi ɗauki. Wannan ya tabbata annudba, wannan ya tabbata, ka duba Tarihu Tabari mujalladi na 3 shafi na 294, ya kawo wannan istigasan da Khalid ibn Walid yake yi a gurin yaƙi lokacin da musiba ya game, yake kiran sunan manzon Allah.
Sai da tuna Fatima da manzo Allah ya fati ta dinga wa abata, Bukhari da Muslim.
To gashi sai da Abul Fati ya ce Sayyidatuna Fatima lokacin da Sayyidina Rasulullahi ya yi wafati, kuka ta yi tana ta ce wa abata, wa abata, wa abata, ya kai babana, wayyo babana, ka taimake ni babana. Tana kiran manzon Allah.
A lokacin kuma su ne a gidansa aka saukar da tauhidin, mababanta aka saukar da tauhidin, kuma duk duniya babu wanda ya kai ta daraja bayan annabawa take yin wannan magana. Bada'atun nabi sal ummu abiha. To wannan istigasan Khalid ibn Walid a Yamama lokacin yaƙin ahlur ridda ya tabbata. Ibn Kasir ma ya zo da shi cikin Albidaya wa Nihaya, mujalladi na 9, shafi na 465. Ibn Asir ya kawo shi cikin Alkamil, mujalladi na 2, shafi na 221. Suna kiran sunan Annabi Muhammadu lokacin da guntsimin yaƙi ya kai yadda ya kai. Na ƙarshe, rigan Annabi, jubba, jubban manzan Allah. Wannan hadisi ne ma na Muslim, hadisi na 2069. Rigan Annabi, jubba kaman a baya take, yana gurin sai da tuna Aisha. Sai da tuna Aisha ta ce bayan sai da tuna Asma'u ta ce bayan wafatin sai da tuna Aisha sai na tura aka kawo min, ya zamo yana gurina. Sai da tuna Asma'u ta ce ba wani mara lafiya da ciwo zai kama shi na rashin lafiya sai mu jika wannan rigan na Annabi, sai mu matsa ruwan rigan, sai mu ba wa maras lafiyan ya sha. Ya ce ta ce nastashfi biha indallah, muna neman warakan cutanmu da jubban Annabi a gurin Allah in muka sha ruwan rigan. Jubba, riga, kamar yanzu a ce wannan babban rigan misali a jika shi da ruwa a sha. To rigan Annabi suke jigawa, suke neman taimakon Allah da rigan manzan Allah. Allah ya tsine ma wannan ja'iri, Allah ya wulaƙanta shi. Sahabban da suke neman ɗauki a jikin rigan manzan Allah, yau kuma idan da su dawo a raye a ce musu ga wani yana ce annabin ma baya neman ɗaukinsa, to kuwa ina tsammanin sai sun yi musula da shi. Saboda haka mun gode ma Allah. Muƙabala, muƙabala, ba gudu. To Shehu Burhan.
A ba magana dan da shi ba ba dun ba dun ba. Da yance Shehu Junaidu da bai faɗo wayannan hujjojin ba. Tabiya da su je su yi nazari, amma da yake akwai su sun fi miliyan.
Sun fi miliyan.
Dan Allah ku je ku yi ba su tabbatar da cewa ku jahilai.
Adadun nujumi wal kawakibi.
Wato su ma da shi ya haƙuri, ina tabbatar musu yanzu a kaddara ce za a samu vice versa a canza, Allah ya kiyaye a ce wani zan zamo a mawkifin su, za mu ba da hujja wa Izala dan mu kare mawkifin su.
Allah to wai
Na rantsi da Allah hujjar da zan fito dan kare mawkifin Dr. Jaki ba zai iya fito da shi ba. Duk abin da zai iya kawowa, na rantsi muku da Allah, kun ji, na rantsi da Allah duka wallahi ban tsallake ba.
Eh, haka ne ƙwarai.
Na tabbatar in zai kawo 1000, na san sai na kawo 999 dan na ci na san su, na san me zai kawo.
Wannan ake, wannan ake.
Jahili wai ka zo ya ɗauko wani littafin Ibn Taymiyyah ko ga wannan littafin kai Dr. Jaki, jakin ne kai, ka yi haƙuri kawai. Da gaske ne jaki ne kai.
A nema masa kara.
Da Allah kafin Sheikh Junaidu ya rufe ko da ke karasa sai a yi wannan kiran, kai sai ka yi mana. A magana ce guda ɗaya na ce gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi ƙoƙari mu fara da wuri ƙarfe 8:30, kar a dinga zuwa yadda mutane suna zuwa sai ana karatu wasu suna shigowa.
Addu'a kawai da yi.
Kowa ya daure ya halatta. Za a je insha Allah mun yi ta baje koli kenan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai duniya ta gane makiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma mu in Allah ya yarda, Allah ya yarda manzon Allah ya yarda mu masoyansa ne na gaske. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah lokaci yayi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 La ilaha illallah Muhammad. Sayyidina Rasulullahi alaihi salamullah. Sayyidina Muhammadu Rasulullahi alaihi salamullah. Mun jaddada imanin mu, mun haɗa annabi da Allah, ba wanda zai iya raba annabi da Allah, ba wanda zai iya raba annabi da Allah.
Ya ce zai raba su ya bar musulunci.
Wanda ya ce zai raba su ya bar musuluncin, ya bar musuluncin. Kamar yadda shi Abul Fati ya tunatar, muna kira zuwa ga zaman lafiya. Dan Allah dan annabi, kar wani ya ɗauki doka a hannu, kar wani ya yi wani abu na tada hankali ko tada husuma. Mu nitsar da zuciyanmu, mu ci gaba da roƙon Allah. Muna hasbunallahu wa ni'mal wakil, muna roƙon Allah, Allah ya yi nusra ga manzon Allah a wannan daga, kuma Allah ya karfafi waɗannan dakaru na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zan ba mu Sheikh Nasir ya yi minti 1, sai ya ba mu imamu ya rufe mana da addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Ni ma da zikiri ne sai. Ka san in yayi zikiri yayin ji kaman kishi da ya motsa. Domin ni ne zakirin ciki. Kuma wannan tunatarwa
wani da Allah yake so ya kore shi a hadarin sai ya ce malam kana ta mun zikiri a kunne na.
La ilaha illallah. Sai ya ce to ai na ga shedan ne. To wannan tunatarwar da shaje da yayi yana da muhimmanci. Da Allah maganar ƴan uwa mun san an fusata, amma a yi haƙuri. Ya ci abin da ya sama muke ta kira iya kiran yan nan domin mu kwantar da zuciyar yan uwa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya tsarkake shi, amma da Allah yan uwa a yi haƙuri. Ko muna ƙara jaddada godiyar mu su Shari'a Commission baki ɗaya da gwamnatin jihar Bauchi. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, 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 sallallahu alaihi wasallam.
Manzanku?
Wane ne annabi? Wane ne Dahiru? Annabi Muhammadu. Wane ne Hadi? Annabi Muhammadu. Wane ne Nasiru? Annabi Muhammadu. Wane ne Mujtaba? Annabi Muhammadu. Wane ne Fatihu? Annabi Muhammadu. Wane ne Miftahu? Annabi Muhammadu. Wane ne Ahmadu? Annabi Muhammadu. Wane ne Hadi? Annabi Muhammadu. Wai wa kuke so ne? Muhammad.
Wane ne mai baku? Bismillah imam, a rufe mana. Imam zai rufe mana da addu'a. Imam,
Imam
ai shiru. Imam zai rufe mana da addu'a insha Allah. Kuma kamar yadda aka faɗa, gobe in Allah ya kai mu da akwai muhadara a can masallaci insha Allah.
Na Anwar.
Masallacin Mu'assasatul Anwar.
Za ku ga sanarwa gobe da yamma insha Allah.
Za ku ga sanarwa gobe da yamma.
A faɗa mana nan.
Insha Allah, Mu'assasatul Anwar da yake anguwan Sabana, Madina Kwatas.
Madina Kwatas, Sabana.
In Allah yadda. Assalamu alaikum. Imam hiya mana addu'a.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم. Muna farawa da godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya kaddara waɗannan manya-manyan gwalagwalai suka halarci wannan masallaci namu mai tarin albarka, suka zo suka yi muhadara don kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya maida su gida lafiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya zamo wato ya yi riko da hannunsu dangane da wannan yaƙi da suka saka a gaba na kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake su. Kuma muna kira ga 'yan uwa, kamar yadda ake faɗaɗa maganganun da dama, ake jejjefa maganganun, wato matsalan ba a guraren da ake jefa maganganun ba ne matsalan take.
Wato matsalan inda muke ƙara ankarar da mutane, so da dama maganan tauhidi ba shi aka kawo ba. Maganan nan dai da aka ce kowa nan nan, wannan kodin nan, wallahi duk wani masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko duk wani ɗan halak, ko ubansa ne aka ce masa ko babanka, dole hankalinsa ya tashi. Lallai ba mu ji daɗi ba maganan ɗaga wannan zama da aka yi, don wallahi ɗazu nake gaya ma wani, jiya ban samu bacci ba sosai. Daga cikin abin da na yi, na yi mafarki saboda kwanciya da ɓacin ran wannan abin da na yi. Wallahi ni da kaina na ɗauke shi a bayan mashin na kai shi wajen zaman nan. Na gaya ma abokina ɗazu da mu je wajen tafsiri. Saboda haka shi wannan lamari duk wani mumini mai imani dole hankalinsa ya tashi. Saboda haka muna fata iri-irin waɗannan mutane Allah Ubangiji ya kunyata su ya mana magani. Wallahi taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al'amari ne wanda duk wani musulmin kirki dole hankalinsa ya tashi. Kuma in dai da a ce kowa na to ba a nuna yana da mutunci ba. Idan da an janye maganan an yadda kuskure ne, to sai a san yadda za a yi a sasanta. To amma har yanzu ana nan, har ma kira ake yi a ce ku ƙara faɗa, in dai wane ne ba a nema. To wannan matsalan babba ce, muna fata Allah ya mana maganinta. Allah Ubangiji ya taimaki waɗannan jagorori, wanda ya gina wannan masallaci Allah ya saka masa da alkhairi, abin da yake damunsa Allah ya yaye masa. Ƙasar Najeriya Allah ya zaunar da mu lafiya. Sallu ala nabiyil karim. Fatiha da salatul fatiha.